Ciki mun kama su, su tara ne suna ta cuɗanya. Ka shigo kawai ji.
Suna ina, suna ina, suna ina?
To labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine rikici ya ɓarke a shafukan TikTok bayan da aka ga G-Fresh Kano State Material ya je ya siyi bulala a kasuwar Kurmi, inda ya ce wannan bulala ta daka 'yan daudu ne gaba ɗaya. Wannan shiga kasuwa dai da Kano State Material ya yi ya zo ne bayan da Hassan Makeup ya ziyarci jihar Kano. Lalle Hassan Makeup a satin da ya gabata ya zo Kano, inda ya kwashe kusan kwana da kwanaki yana shagalinsa a jihar. Wanda hakan ne ya saka Kano State Material wato G-Fresh ya tafi kasuwa domin ya siyi bulala, inda ya ce duk wani ɗan daudu idonsa idon ɗan daudu, to wallahi sai ya daka shi. To bayan siyar bulalan, abubuwan G-Fresh kuma ya fara yawa, domin ko G-Fresh yanzu kasuwanni da anguwanni yake bi yake ba da namban wayarsa. Duk wani wanda aka kama ko kuma aka ga ɗan daudu na yawo, to kawai a kira shi a waya, zai taho zai zo ya yi mai sambaɗe baɗe. To ba tare da ɓata lokaci ba, ga kaɗan daga cikin fayafayen bidiyon abubuwan da suka faru, sai ku gane wa idonku. Kana daga nan sai mu ɗaura daga inda muka tsaya.
G-Fresh, ɗan daudin suna ciki, mun kama su, su tara ne suna ta cuɗanya. Ka shigo kawai ji.
Suna ina, suna ina, suna ina, suna ina ne? Suna ina? Suna ina? Suna ina? Na tarar da su suna ciki. Suna ciki. Na tarar da su suna cikin nan. Suna cikin nan, na tarar da su.
G-Fresh Alamin Kano.
Wai ina mai ayaban ne?
Mai ba?
Nuno su, nuno su.
Ina mai ayaban?
Ina mai ayaban?
Ina mai ayaban? Ah!
Shine mai ayaban. Ka nuna wannan ayabar. An ce a nan ariyar Hotoro mun samu rahoto a Hotoro cewar a wajen mai wannan ayabar, nuna ayabar nan da kyau.
An nuno ta.
Ka gane? ‘Yan daudu suna zuwa. Ka gane, ni ina son samu dan daudu ne mai.
Ko mai rikicin ne? Ko mai rikicin ne?
Na da wani da ya biyo ta bayan. Wani ya murya mata mana. Wani ya murya mata mana.
Ga wani yana jallabiya.
Wani ya murya mata mana. Wani ya murya mata mana.
G-Fresh.
A Hotoro kenan. Kai, kai.
G-Fresh.
Kai, kai, kai.
Ke ta 200.
Wai kyautar 200,000 ko naira 200? Ai ni ya ba kawo nan.
Ga wannan. Ban mai kayansa. Ban mai kayansa.
To daga ƙarshe dai G-Fresh ya ƙarƙare da cewa lalle daga yau idonsa idon 'yan daudu, sannan kuma duk inda 'yan daudu suke to lalle za a kira shi a waya kuma zai je ya musu sambaɗe baɗe. Da sauran wasu maganganu da yadda ya bayyana, sannan kuma ya ce yana goyon bayan manya-manyan ƙasar ko ƙasar nan da kuma jihar Kano baki ɗaya da a zo a goya masa baya ta ƙungiyarsa mai suna Say No to 'yan daudu. To ma sauraro, kar ku manta ku danna min following, liking, comment da share. Na gode.